Don kakka kausan ma mutum huska wai don ka fi shi kuɗi ko ka fi shi matsayi ko ka fi shi mukami ko ka fi shi kyawu ko ka fi shi nasaba, ba nan take ba. A wani hadisi irin haka da Annabi ya faɗi sifofi ne haka, sai ya ce lau aqsama ala Allah la abarrahu. In ya rance ma Allah, to Allah zai barantar da shi. In ya ce na rance da Allah ga wanda zai shugaban ƙasa 2023, sai Allah ce to tunda ka rance shi zai shugaban ƙasa. Kuma kila ba shugaban ƙasa ba, ko ciyaman ya tafi kora ta yake yi. Ashe bai san abin da wannan mutumin ya kunsa ba. In ya rance da Allah za a yi ruwa yau, za a yi ruwa. Allah ya ce to tunda ka rance, to shikenan za a yi. Cikinsu akwai Anas bin Nadar. Anas bin Nadar, gwaggon shi ta yi fada da wata mata, sai ta cire ma waccan mata haƙura. Sai aka kawo ƙara inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sai ce hukunci shine gwaggonka ita ma a cire mata haƙura. Sai Anas ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, a cire ma gwaggota haƙura? Wallahi ba za a cire ma gwaggota haƙura ba. Sai Annabi sassan ya ce ya Anasu, kitabullahi alqisas. Ya ce ya kai Anas, littafin Allah kisasi ya ce ayi, wasinna bisinni, haƙura wanda ya cire haƙuran wani a cire haƙura. Kawai sai matar ta ce na yahe. Sai Annabi ya ce Allahu akbar. Cikin bayan Allah akwai wanda in sun yi rantsuwa Allah ba zai bari su yi kafara ba. Ga ya ce wallahi ba a cire, Allah ya sa ta ce, Allah ya sa ta ce ta yafi. So haka lamari yake tafiya. Kada ka rena mutum saboda shiga tai, kada ka rena mutum saboda talauci ne, kada ka rena mutum saboda matsayi ne. Baka san matsayi ne inda Allah ba. Zai yi inda Allah yana da matsayin da in an raba, kamar da Annabi sun ce an raba mutanen duniya gaba ɗaya zai ishe su. Don haka girmama kowa, baka san irin baiwar da kowane ɗan adam yake ɗauke da ita ba.